Cikin barkwanci da ban dariya, Abubakar Shekau ya kalli faifan bidiyon waƙar Sambisa na ɗaya da na biyu har zuwa na uku, inda abin ya ƙayatar da shi, ya ƙyaƙyata dariya wacce ya jima bai yi irinta ba. Inda yake cewa to fa shi idan an ƙaraso shi ne zai zamo wakili na amarya, domin ku shi zai ba da sadaki da hannunsa, sannan shi ne waliyin amarya. Ya ce abin ya ƙayatar da shi sosai, tunda har abin ya fara jan hankalin mawaƙa suna iya waƙa a kai. Ya ce abin abin gwanin sha'awa ne, abin ban mamaki a ce har an fara cewa wai za a je Sambisa a ɗaura aure. Kaga wannan ai ya kawo ci gaba ƙwarai da gaske a cikin wannan al'amari da yake faruwa tsakaninmu da gwamnatin Najeriya. Inda ya ƙara da cewar shi abin da ya fi burge shi yadda shi saurayin ya tara wani gashi ga tulelen ciki yake ta turo shi gaba, abin abin dariya, ga wata hula gaba ɗaya dai abin ya yi zubin da. Abin ya ƙayatar da ni ƙwarai da gaske, domin kuwa ban na jima ban ga wani abu da ya burge ni da ake aiwatarwa kamar shi ba, in ji Abubakar Shekau. Inda ya ce hakan ya zamo wa iyalansa abin jin daɗi da gwanin sha'awa, inda 'yarsa ƙarama ma takan tashi ta gwada irin wannan rawa da ake yi. To fatanmu dai Allah ya ƙara zaunar da ƙasanmu lafiya, ya ba mu arziki mai ɗorewa, ya ƙara wa shugabanninmu ƙarfin gwiwa wajen aiwatar da ayyukan alkhairi. Jami'an tsaronmu kuma da suke kare lafiyarmu da dukiyoyinmu, Allah ya taimake su, Allah ya kare su, Allah ya ɗora su a kan maƙiyansu, Allah ya ba su yadda za su yi su kula da mu, Allah ya ƙara musu ƙarfin gwiwa. Shugabanninmu kuma Allah ya saka musu da alkhairi. Kuna tare da Hamisu Mai Kima a cikin shirinmu na Hantsi Leƙa Gidan Kowa.